Assalamu alaikum jama'a, barkan ku da wannan lokaci, barkan mu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne a littafin nan Sai Sabana na ɗaya, fasara Aliyu Abubakar Sharfaɗi. To dan dai ba ku manta ba, shirin da ya gabata mun tsaya a daidai inda dabbobin nan suka zo suka taru a kusa da bishiyar nan wadda Misira yake kai. Sai guda daga cikinsu ya magana da sauti mai ƙarfi ya ce, "Ku cire rigunan ku, ku sha iska." Misira sai ya ga duk sun cire, ya ga ashe duk mutane ne suka sa riguna masu siffar dabbobin ruwa. Bayan da suka cire waɗannan riguna, sai guda daga cikinsu ya ce, "Maza ku je ku zo min da sarki Misira da ke kan bishiyar can." Ko da Misira ya ji haka, sai sako da kan bishiyar da kansa ya taho wajensu. Da zuwansa, babban sa ya gabato gaban Misira, ya sumbaci hannunsa ya ce, "Ai dama wurinka aka turo mu, mu kai muke nema." Duk sauran jama'ar suka zo suka yi gaisuwa gaban Misira. Gana haka sai Misira ya ce, "Ya aka yi ku kuwa kuka san ni, kuma har kuka san ina nan? Maza ku bani labarin ku." Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Babban sai ce, "Mu mutanen birnin Kawakibi ne, sarkin mu Sarki Nu'manu shi ya turo mu wurinka." Ya ƙara da cewa dalilin da ya sa ka gan mu cikin waɗannan riguna masu siffar dabbobi ko shine, wata rana an sa bokaye suka sana'anta a 'yan mata rigar tashi. To sai kuma aka tara waɗansu bokayen su 300, aka ce da su ana so su sana'anta wani abu makamancin wannan. To sai bokayen suka sana'anta mana waɗannan riguna, inda in muka sa su za mu iya shiga ruwa mu yi tafiya ba tare da wata dabbar ruwa ta cutar da mu ba. Sa'annan kuma tafiyar shekara 1000 muna iya yanke ta ta ruwa cikin yini guda. To yanzu ƙasarmu tana cikin bala'in yaƙi, domin wani sarki wanda ake kira da suna Kaukabul Majusi ya kawo mana hari, kuma yana nema ya kama birninmu. Sarkin mu Sarki Nu'manu da duk mutanen ƙasarmu musulmai ne, amma shi wannan sarki da ya zo yake yaƙan mu kafiri ne, wuta yake bauta. To ganin yana nema ya rinjayen mu da yaƙi, sai sarkin mai tara malamansa suka buga masa ƙasa, suka ce wannan yaƙi ba za mu yi nasara ba har sai mun samu wani saurayi sadauki wanda ake kiransa da suna Sarki Misra ɗan Maliku Saifi ɗan Ziyazana. Kuma suka gaya sarkin mu cewa yanzu ma kana nan kan wannan bishiyar. To shine sarkin mai umarce mu da mu zo mu tafi da kai. Muka taho cikin hanzari ta ruwa muka iske ka anan. Nan wannan littafi Sai Sabana na ɗaya ya zo ƙarshe, kuma za mu ɗora da na biyu. To ko da Misira ya ji wannan labari, sai ya dubi dattijan na ya ce, "To na ji duk wannan labari naku, to amma ta yaya za a yi mu tafi tare da ku bayan ni ba ni da irin wannan riga taku?" Jin haka dattijan ya juya ya dubi wani daga cikin mutanensa ya ce da shi, "Ba ni jakan nan." Mutumin na ya ja wata jaka ya miƙo masa, ya karɓa, ya fito da wata riga wadda aka yi ta da siffa kada, ya miƙa Misira ya ce, "Riƙi wannan rigar, dama dan kai aka yi ta. In dai ka sa ta, kai ma za ka iya tafiya ta ƙarƙashin ruwa tare da mu." Misira ya karɓi riga ya ɗaga ta ya dube ta yana mai al'ajabi, ya ce, "To haƙiƙa yanzu zan tafi tare da ku, kuma zan yi ƙoƙarin kuɓutar da ƙasarku daga wannan azzalumin sarki kafiri da ya zo zai yaƙe ku." Nan take Misira ya sa wannan riga ya wuce gaba, suka biyo shi a baya har zuwa cikin ruwa. Baki ɗaya suka nitse zuwa ƙasar ruwan suka kama tafiya. Misira ya cika da al'ajabin ganin gashi yana tafiya a ƙasar ruwa ba tare da wani abu ya cutar da shi ba. A nan sai ya tasbihi ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ya godiya gare shi. Jim kaɗan suka ɓulla gaɓar wannan kogi suka fito daga cikin ruwa. Kowa ya cire rigarsa ta sirri ya adana ta. Sannan dattijan nan ya gabato zuwa gaban Misira ya ce da shi, "To yanzu ka ganin inda muke a ƙasar mu muke. Yanzu sai mu wuce mu tafi zuwa birnin mu inda abokan gaba suka kora mu ciki muka rufe ƙofofin mu." Nan suka kama hanya cikin duhun dare suka nufi cikin birni. Da zuwansu suka iske sansanin abokan gaba sun yi wa birnin ƙawanya. Ganin haka sai suka saɗaɗa cikin duhu suka bi ta wata ƙofar sirri suka shiga cikin birnin ba tare da wani daga cikin abokan gaba ya gansu ba. Da shigarsu cikin birnin ba su zame ko ina ba sai fada. Da zuwansu suka iske Sarki Nu'manu da manya-manyan 'yan majalisarsa suna zaune suna shawarar yadda za su bullo wannan yaƙi. Ko da suka gan sun shigo tare da Misra, Sarki Nu'manu da 'yan majalisarsa duk sai suka miƙe tsaye. Sarki ya sako da kan karagarsa ya gabato zuwa gaban Misra, ya sumbaci hannunsa, ya kama shi ya zaunar da shi yana mai girmama shi, yana cewa, "Barka da zuwa Sarki Misra ɗan Maliku Saifu ɗan Ziyazana." Nan duk sauran jama'a suka yi ta gaida Misra suna masu ladabi a gare shi, suna ta ƙoƙarin yi masa hidima da karrama shi. Bayan wani ɗan lokaci Misra ya nutsu, sai dubi Sarki Nu'manu ya ce da shi, "Ko da dai tun a can mutanenka da ka aika zuwa wajena tuni sun bayyana min labarinka da abin da ya dame ka har kake nema na. Duk da haka yanzu zan so na ji daga bakinka, menene dalilin wannan yaƙi da kuke yi, kuma ya aka yi har kuka san ni, kuka san kuma inda nake har kuka tura a nemo ni?"
Jin wannan magana ta sai Sarki Nu'man ya dube shi ce, haƙiƙa ko yanzu zan baka amsar waɗannan tambayoyi naka. Nan sarki ya gyara zama ya fara da cewa, ita dai wannan nahiya ta mu Ubangiji ya albarkace ta da yawan jama'a da manyan birane da manyan sarakuna. Kuma wannan ƙasa tamu tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe a wannan nahiya tamu. Amma mun duk sarakunan wannan nahiya muna ƙarƙashin wani babban sarki wanda ake kiransa da suna Kaukabul Majusi. Shine duk shugabanmu, kuma muna biyan sa haraji duk shekara, domin yana da ƙarfin mulki da kuma runduna mai ƙarfi fiye da duk wani sarki a tsakaninmu. Kuma dukkaninmu muna zaune ne kawai, ba mu da wani addini da muke yi. Can wani zamani mai tsawo da ya wuce, shirya Ubangiji ta zo mana, muka musulunta ni da mutanen ƙasa ta baki ɗaya. Muka rungumi addininmu hannu biyu ba tare da wata tangarɗa ba. Can kuma babban sarki Kaukabul Majusi sai bokayansa suka bujiro masa da bautar wuta da taurari, ya kuma karɓa shi da mutanen ƙasarsa baki ɗaya. Bayan wani ɗan lokaci sai ya riƙa aika da sarakunan da suke ƙarƙashinsa cewa su ma su karɓi wannan addinin nasa na bautar wuta da taurari. Duk suka karɓa. Ni kuma a lokacin da ya aiko mun sai na aika masa da cewa ni da mutanen ƙasata daman can muna da addininmu, kuma ni ma ina mai kira a gare shi da ya bar wannan addinin nasa ya dawo zuwa addinina, inda a sakamakon haka ne ya yi hawa yanzu ya zo yake yaƙan mu. Kuma rundunarsa ta fita mu ƙarfi, gashi har sun koro mu daga cikin birninmu, kuma sun yi mana ɓarna ƙwarai. Kaji wannan shine dalilin wannan yaƙin. Sarki Nu'man ya kuma cewa, ta yadda aka yi muka sanka kuwa, a lokacin da wannan yaƙi ya tsamari na ga suna neman rinjayen mu, sai hankali na ya tashi, na tara 'yan majalisa ta domin mu shawarta wannan lamari. Sai suka bani shawara da na tuntuɓi malamai na da su taimaka mu samu kuɓuta daga wannan yaƙi. Na sa aka tara malamai na masana ilimin taurari, na umarce su da su buga ƙasa su binciko mana warwarewa wannan lamari. Nan da nan suka baje ƙasa suka kama bincike ba ji ba gani. Can zuwa wani lokaci sai suka gaya min cewa buƙata ta biya, sun gano warwarewa wannan lamari. Suka shaida min cewa akwai wani sarki wanda ake kiransa da suna Misra ɗan Maliku Saifi ɗan zai zana, shine kaɗai zai iya kuɓutar da mu daga wannan yaƙin. To da na ji haka sai na tambaye su a wace ƙasa shi wannan sarki yake, kuma ya za a ya zo ya kuɓutar da mu. Sai suka amsa min da cewa yanzu ma shi wannan sarki yana can tsaye bakin kogi yana jiran wasu aljanu su ɗauko masa wata sarƙa wadda ya samo ta a taskar Kaushe ɗan Kan'ana. Ita wannan sarƙa kuɓucewa ta ta faɗa cikin ruwa. Suka ƙara da cewa yanzu ma gashi can ya hau kan wata bishiya da ke gefen kogin. To da na ji haka shine na umarci waɗannan mutanen da su sa rigunansu na sirri su bi ta ƙarƙashin ruwa su je su taho da kai. To ka ji wannan su ne amsoshin tambayoyinka. Da Misira ya ji wannan labari na sarki sai ce, kada ku damu, ni zan kuɓutar da ku da taimakon Ubangiji. Gobe zan fita bayan birni, zan azabtar da su azabar yaƙi, zan ɗanɗana musu ɗacin mutuwa da bala'i. Ya sako ta waƙa baiti 8. Bayan ya gama cikin daren ya sa aka kama sulke, ya sa na baƙar sarƙa, ya kifa kwalkwali na baƙin ƙarfe a kansa, ga ɗamara ta baƙin ƙarfe, ya tigijin, ya riƙi takobi a hannunsa na dama, ya riƙi mashi a hannunsa na hagu. Kayan ka gan shi ka ce wani shaiɗani ne daga cikin shaiɗanu. Haka ya kwana cikin shiri yana mai ƙaguwa gari ya waye ya afka abokan gaba da yaƙi. Can kuma a bayan birnin cikin wannan dare, Sarki Kakobul Majusa da wasu daga cikin manyan sadaukansa da waziransa suna zaune suna hira. Sarki Kakobul Majusa ya ce, ai da gobe wannan yaƙi zai ƙare, mu rusa birninsu, mu yashe su, mu koma zuwa gida. Duk jama'ar da ke wurin suka ce, ran sarki ya daɗe, wannan magana ta haka take, babu makawa, gobe za mu gama da su. Haka dai suka kasance wannan dare cikin nishaɗi da annashuwa kamar ma ba a sansanin yaƙi suke ba. Wayewar gari ke da wuya, duk sadaukan Sarki Kakobul Majusi suka yi shiri suka fito filin daga gaba ɗayansu, suka tsaya suka yi cirko-cirko suna jiran umarnin sarki su karya ƙofar garin su shiga. Can sai sarki ya umarni aka yi shela cewa ya baiwa Sarki Nu'manu sa'a guda ya fito ya kawo kansa gare shi, in kuma ya ƙi to zai umarci mutanensa su karya ƙofofin birninsa su shigo su kashe shi kuma su yashi dukiyoyinsu su rusa birnin. Bayan an yi wannan shela suka saurara suna jira su ga Sarki Nu'manu zai fito ko kuma ba zai fito ba. Jim kaɗan sai suka ga an buɗe ɗaya daga cikin ƙofofin birnin, suka hango Misra cikin sulki yana haye bisa wani ingarman doki ya fito ya tsaya. Ko da Sarki Kakobul Majusi ya ga Misra sai ya ce, kai kuma wannan waye kai? Jin haka Misra ya wata kururuwa wadda duk mahalukin da yake wurin sai da ya razana. Sannan ya ce, ni ne Misra ɗan Maliku Saifu ɗan zai zana. Ya ƙare da cewa, kai ni ba hira ta kana ba, na faɗa kashe ku da yaƙi. Jin haka sai wani sadauki daga cikin rundunar Sarki Kakobul Majusi ya harzuka ya zaburo doki ya fito yana sanye da silke ya yi ɗauki kan Misra.
Gana haka Misra shi ma ya kansa, suka haɗu suka yi ta kaiwa da komowa, ƙura ta turnike. Zuwa wani ɗan lokaci Misra ya kafta sadaukin nan wani sara tsakiyar kansa, ya raba shi biyu. Wani ya kuma zaburowa, Misra ya kashe shi, wani ma ya zo ya gama da shi. Cikin ƙanƙanin lokaci Misra ya halaka mutum 20 daga cikinsu. Gana haka sai mutum uku suka fito baki ɗaya suka yi kan Misra, su ma ya kashe su. 10 suka fito, ya gama da su. Kai haka dai suka yi ta fitowa yana kashe su. A wannan rana sai da Misra ya kashe musu mutum 640, amma suka ga ko alamar gajiya ma bai ba. Bayan da magariba ta yi aka tsaye da yaƙi, Misra ya koma cikin birni. Sarki Nu'umana da jama'arsa suka tare shi suna masu yi masa jinjina bisa ga samun nasararsa a wannan rana. Sarki Nu'umana ya ce, a yanzu mu haƙiƙa ka ƙara mana ƙarfin gwiwa, saboda haka gobe gaba ɗaya za mu fita tare da kai wurin yaƙin nan. Misra ya dubi sarki ya ce, a'a, ai ba haka za a yi ba. Ku dai ku tsaya cikin shiri, gobe ku tsare birnin, sai dai in kun ga sun yi ɗauki kaina gaba ɗaya ne, to sai ku fito mu yaƙe su gaba ɗaya. Can kuma sarki Kakobul Majusu ransa ya ɓaci, ya rasa abin da yake masa daɗi bisa ga ɓarnar da Misra ya musu. A wannan lokaci sai ta rasa dokansa yana aibata su, yana cewa, kai can ku, yanzu a ce duk yawan nan naku mutum ɗaya gagare ku. Duk haka sai wazirin sai ya ce, Zahalu ta baka nasara, baka ganin irin yaƙin da wannan sadaukin yake yi? Kai ni tunda nake a duniya ban taɓa ganin yaƙi irin nasa ba. Rufe bakin waziri ke da wuya sai wani sadauki wanda ake kiransa da suna Zanzamu ya zaburo gaban sarki ya ce, Zahalu ta baka nasara, ka saki ranka kada ka yi fushi, ni na lamunce maka gobe zan fita fagen daga na yaƙi shi wannan sadauki, na turmuza hancinsa a ƙasa. Na rantse da tauraruwa Zahalu sai na kawo shi gaban ka yana taɓaɓɓe. Ko da sarki ya ji wannan alwashi na Zanzamu sai ya tuna da irin masifar da ya gani ta yaƙin Misra a yau. Ya kuma ya duba zuwa ga Zanzamu ya gan shi sadauki ne dogo mai katon kai da faffaɗar fuska, ga jajayen idanuwa da katon hanci, ga manyan labba, sannan kuma ga wuya gajere mai kauri ƙwarai, ga shi da manyan damatsa, ga faɗin ƙirji. Gana haka sai hankalin sarki ya kwanta, ya sumbaci hannun Zanzamu ya ce da shi, hakika kuwa gobe in ka kamo min Misra kamar yadda ka faɗa, zan shigo da kai cikin ni'imata, na naɗa ka waziri na na hagu, kuma na yalwata ka da dukiya mai yawan gaske wadda ta fi ƙarfin ƙididdiga. Bayan da gari ya waye, rana ta ɗan ɗaga, aka fito fagen fama. Misra ya fito daga cikin birni ya ja tunga ya tsaya can, sai Zanzamu ya zaburo ya fito daga sansanin sarki Kakobul Majusu. Yana sanye da wani sulke na bakin ƙarfe, kansa ga kwalkwali na dutse, ya sha ɗamara ta bakin ƙarfe, hannunsa na dama yana riƙe da wata irin majajjawa da takobi, hannunsa na hagu yana riƙe da wani kulki. Zanzamu ya ɗaga kai sama ya wata kururuwa wadda duk jama'ar da ke wurin suka razana, dawakai suka firgita suka kama titirniya. Zanzamu ya dubi Misra ya ce, kai yaro, yau taka ta ƙare, sai dai uwarka ta haifo ni. Jin wannan lafazi nasa sai har zuka Misra ya dubi Zanzamu ya ce, kai la'ananne, ƙarya kake, da sannu zan ganar da kai kuranka, yau sai na shayar da kai gidauniyar halaka. Misra ya bugi doki ya zare takobi kan Zanzamu, can shi ma ya zaburo suka haɗu, wuta ta wani tartsatsi, hayaƙi ya sama saboda haɗuwar silke da silke. Suka soma soke keniya da bugayya, ƙura ta turnike ta sama, dawakansu suka yi ta kaiwa da komowa suna titirniya, su yi gaba su yi baya, su yi dama su yi hagu, ba ka ganin komai sai walwalin takubansu cikin ƙura. Sannan ba ka jin komai sai ƙara haɗuwar takubansu. Duk sauran sadaukai suka yi jugun-jugun suna al'ajabin ganin irin wannan haɗuwa ta gwaraza, suna ganin salo-salo na hikimomin yaƙi. Haka dai Misra suka ɗauki lokaci mai tsawo suna turzawa tsakaninsa da Zanzamu, domin ya same shi shi ma sadauki ne mai tumbe a wurin yaƙi. Can suna cikin yaƙi Zanzamu ya fusata ya wofe ya zaro kulki ya ɗaga shi ya shammaci Misra ya kai masa wani wawan duka da shi. Misra ya goce, ƙarfin dukan da Zanzamu ya kai bai same shi ba, sai ya rinjaye shi ya ƙasa zai faɗo da kan dokinsa. Ya wuf ya tafi kuccen dokinsa ya yunkuro zai taso. Kan ya taso Misra ya kafta masa wani wawan sara a wuyansa, ya yanke masa kai ya faɗi ƙasa matacce. Da sarki Kokobul Majusi ya ga an kashe Zanzamu, sai ya kira ga mutanensa da su ɗauki gaba ɗayan su kan Misra. Nan fa suka yi ɗauki gaba ɗayan su kan Misra, shi kuma yiwo kansu ya hausa da sara baji ba gani. Duk inda ya sa gaba sai kawai kaga kawuna na tashi, jikkuna na faɗuwa ƙasa. Haka ya kasance yana tai musu ɓarna yana halaka su. Ana cikin haka sai suka ji wata tsawa daga sama ana cewa, kai can kuma kafirta, sarki Misra kuke yaƙa, yau taku ta ƙare. Jin haka sai Misra ya ƙara samun ƙwarin gwiwa, ya ƙara ƙuntata abokan gaba, ya ƙara tsananta musu da sara. Ana cikin haka sai kawai suka ji ruwan duwatsu daga sama ana feso mutanen sarki Kaukabul Majusu wuta, suna faɗuwa suna mutuwa.
Gana haka sai Misra ya sulale ya fita daga cikinsu ya koma gefe yana kallo da al'ajabin afkuwar wannan lamari. Cikin ƙanƙanin lokaci duk aka gama da mutanen sarki Kakawul Majusi, duk aka kashe su da ruwan duwatsu da aman wuta ba tare da Misra ya san kowa ya zo taimakonsa ba. Jim kaɗan Misra yana tsaye sai ga tsohuwar aljanan nan Usajata da mijinta Arfajata waɗanda ya gamu da su a taskar Kaushe ɗan Kan'ana sun gabato gare shi. Da zuwansu suka yi masa sallama, ya amsa musu. Usajata ta tambaye shi ta ce, ya kai da muka barka a bakin kogi na ce kai jiran ‘'ya'yana su ɗauko maka sarƙarka kuma kai tafiyarka? Misra ya amsa mata ya kwashe labarin yadda duk aka yi har zo wannan ƙasa don ya kuɓutar da su daga zaluncin sarki ya gaya musu. Ya kuma ƙara da cewa, to yanzu dai ya labarin sarƙar nan? Usajata ta amsa masa ta ce, ai a lokacin da ‘'ya'yana suka shiga cikin kogin nan suka bincika kaf ba su ga wannan sarƙa ba. Suka fito domin su shaida maka ba su ganka ba. Sai suka zo wajena suka gaya min. To a wannan lokaci sai hankali na ya tashi, na kira mijina Arfajata na gaya masa. Shi ma ransa ya ɓaci, inda a ƙarshe dai muka ce da 'ya'yanmu su koma kowannensu ya tara duk aljanun da ke ƙarƙashinsa, su sa su shiga cikin kogin nan, duk inda sarƙar nan take lalle sai an nemo ta. Domin ya zama wajibi mu cika umarnin shugabanmu sarki Kausha ɗan Kan'ana bisa wasiyar da ya ban mana. Nan da nan 'ya'yanmu suka bazama suka koma kowannen sai tara duk aljanun da ke ƙarƙashinsa, suka bazu cikin ruwa neman wannan sarƙa. Can bayan wani lokaci suka gano ta a cikin wani kifi, suka ɗauko ta suka kawo min ita na karɓa. To shine muka fito neman ka ni da mijina. Wasu aljanu suka ba mu labarin cewa kana nan ƙasar. Muka taho domin mu zo mu danƙa maka sarƙarka. Sai muka tarar da kai kuna wannan yaƙi. Shine muka taimaka ma domin yaƙin ya ƙare mu baka sarƙarka mu koma. Ta zaro sarƙar ta miƙa masa, Misra ya sa hannu ya karɓa, ya yi musu godiya, suka yi sallama suka tashi suka tafi ita da mijinta. Shi kuma Misra ya kaɗa linzamin dokin sai koma cikin birni. Da shigarsa cikin birni sarki Nu'man ya tarye shi yana mai masa jinjina ya kuma tambaye shi labarin yaƙi. Misra ya dubi sarki ya murmushi ya ce, ai yaƙi ya ƙare, duk na kashe su babu ko mutum ɗaya da ya tsira. Jin haka sarki Nu'man bai gasgata magana ba saboda sanin irin yawan rundunar sarki Kakobul Majusu. To in ku haka ne ya za a yi shi kaɗai a rana ɗaya gama da su? Nan da nan sarki kama hanyar bayan birni domin ya gane idanunsa abin da Misra ya faɗa gaskiya ne. Jama'a kuma aka ɗungumo aka bi shi suka fita bayan birni suka ga babu kowa sai gawawwaki bululu. Sai duk suka gasgata maganar Misra suka ƙara karya da lamarinsa. A wannan rana aka ɓarke da shagali da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe na murna an gama da sarki Kakobul Majusi. Aka ɗau wasu kwanaki ana shagali. Bayan da aka natsa, Misra ya sa aka aika da duk sauran sarakunan nahiyar cewa ya kashe babban sarki Kakobul Majusi, kuma yana so dukkaninsu su yi mubaya'a ga sarki Nu'man, kuma su babbautan nan ta wuta da taurari su komo zuwa addinin musulunci. Duk sarkin da bai bi wannan umarni ba, to shi ma zai yaƙe shi ya kashe shi ya kuma rusa birninsa. Haka kuwa duk sarakunan nan suka yi mubaya ga sarki Nu'manu suka kuma karɓi addinin musulunci baki ɗaya. Wata rana sarki Nu'manu suna zaune tare da Misra suna hira, sai ya tambayi Misra ya ce, to wai ita wannan sarƙa taka wadda Kaushe ɗan Kan'ana ya bar maka, menene fa'idarta ne? Kuma ya aka yi har ka rabu da ita? Misra ya amsa masa ya ce, ita dai wannan sarƙa Kaushe ɗan Kan'ana ne ya sana'anta ta, ya sa mata wasu alluna guda bakwai wanda kowanne allo ɗaya ya yi dakon wani sarkin aljanu a jikinsa. Saboda haka duk wanda ya mallake ta to yana da iko da waɗannan sarakunan aljanu guda bakwai. Duk wanda ka goga allonsa zai zo shi da jama'arsa su yi maka hidima kowace iri ce. A lokacin da Kaushe ɗan Kan'ana ya sana'anta wannan sarƙa, sai kiran iyayen waɗannan sarakunan aljanun ya shaida musu cewa wannan sarƙa ya sana'anta ta ne domin ni. Ya gaya musu sunana kuma ya shaida musu cewa mutum ko aljan babu wani mahaluki da zai samu ikon ɗauko ta daga inda ya aje ta in ba ni ba. Kuma ni ma zan ɗauko ta ne bisa karanta nasabata. Sannan kuma ya wakilta su da sigadin ta har zuwa ranar da zan ɗauke ta. Kuma in na ɗauke ta, in har ta salwanta kafin na fita daga cikin taskar, ya zama wajibi a kansu su nemo min ita duk inda ta shiga. Haka kuwa aka yi. Lokacin da na ɗau sarƙa a taskar, sai wani boka wanda ake kiransa da suna Bahar al-Majusi ya yaudare ni ya ƙwace ta. Shine su kuma waɗannan aljanu suka cika alƙawari suka umarci 'ya'yansu da su bi shi su ƙwato min sarƙata. To bayan sun ƙwato, shine ta subuce ta faɗa cikin kogi. Shine suka shiga domin neman ta, ni kuma ina tsaye ina jiran su, sai ga mutanen ka sun zo, na biyo su muka tauna. Yanzu ma kaga sarƙar nan sun kama ita. Sarki Nu'mani ya ta al'ajabin wannan lamari, suka ci gaba da hira.
Tun suna cikin hirar, Misra ya dubi Sarki Numan ya ce, to ni fa ita ce rana ta ƙarshe a wannan ƙasar, gobe nake son zan koma zuwa ƙasata. Sarki ya baƙin ciki da jin wannan magana ta za su rabu da Misra. Gari na wayewa, Misra ya sallama da Sarki Numan, suka rako shi bayan birni suka juya, shi kuma ya kama hanya ya ci gaba da tafiya. Bayan da ya nisa sai ya ɗauko sarƙarsa ya goga ɗaya daga cikin allunan nan, sai ga hadimin allon ya zo ya dira a gabansa ya ce, gani ya shugabana. Misra ya dube shi ya ce, ina so ka tura wasu daga cikin aljanun da ke ƙarƙashinka su tafi can ƙasar Yemen su gano min halin da suke ciki. Sarkin aljanun nan ya ce, an gama ya shugabana. Nan da na ya tashi wasu daga cikin dogaran aljanun nan ya ce maza su tafi Yemen cikin gaggawa su tambayi aljanun ƙasar su ba su labarin halin da ƙasar take ciki. Suka bazama suka tafi. Jim kaɗan sarkin aljanun na ya komo gaban Misra ya ce, ya shugabana, na tura dogara na sun zo min da labari. Ko da jan haka sai Misra ya ce, maza gaya min naji. Aljanun na ya ce, ai bayan da bokan nan Bahar Almajusi ya sa aka ɗauke ku kai da ƴan uwanka Ɗamar da Nasaru. To da gari ya waye mutanen ku suka ga basu gan ku ba, sai duk zuciyarsu ta karya, inda a sakamakon haka sarki sai Ra'ad ya galaba da su suka gudu, ya shiga ya rusa birnin ku na Yemen. Yanzu mutanen ku duk sun taru a wani wadi wanda ake kiransa da suna Wadin Sai Sabana. Hankalin Misra ya tashi da jin wannan labari. A wannan lokacin ya umarci aljanin nan da ya ɗauke shi ya kai shi can wadin na Sai Sabana inda jama'arsa suka koma. Aljanin ya kawo wani gado ya ajiye gaban Misra ya ce, ya shugabana, hau wannan gadon ɗauke ka mu tafi. Misra ya hau kan gadon, aljanin na ya ɗauke shi ya tashi da shi sama suka tafi. Bayan sun samu kimanin sa'a 3 suna tafiya suna keta hazo, aljannan nan sai ya ce da Misra, ya shugabana, yanzu na ƙasar ku muke, wato Yemen, kuma shi wannan wadi yana nan kusa da garin nan. Ko da Misra ya ji haka sai umarci aljanin da ya sauke shi a nan don ya ga irin ɓarnar da aka yi birnin su, sai ya sauke shi. Misra ya duba zuwa birnin sa na Yemen, ya gan shi an yi masa fata-fata da an rusa katangu da gidajensu, babu komai sai turɓaya da burin kusai. Haka bakin ciki yawan za a cikin zuciyar Misra ganin yadda aka ci mutuncin birnin su. Hawaye suka riƙa zuba daga idanuwansa. Tsawon wani lokaci yana jimami, can ya umarci aljannan da ya ɗauke shi ya kai shi wadin Sai Sabana domin ya sadar da mutanensa. Aljannan ya ce, ai babu nisa daga nan. Ya nuna masa katon dutsen da ke bayan birnin Yemen, ya ce masa, ai daga ka zaga bayan nan ne wadin Sai Sabana, mutanen ku suna can. Misra ya sallame shi ya kama hanya ya nufi bayan dutsen nan. Cikin ƙanƙanin lokaci ya isa wadin Sai Sabana, da zuwan sai iske mutanensa duk sun kakkafa rumfuna na tanti suna zaune. Ko da jama'a suka ga Misra, nan da na aka kai wa sarki Fara'u labarin cewa ga Misra ya dawo. Duk suka ɗungumo da jama'a suka zo suka tiri Misra, suka koma fada. Misra ya haye bisa kujerar mulki ya zauna. Ga sarki Fara'u, ga sarki Abultaj, ga Emimu Dalib, ga Aqila, ga Barnu Husari, ga Sa'adun Zanji, ga Maimunul Hijab, ga Sabi Kusallasa, ga Hurul Wahishi. Kai duk dai 'yan majalisar mahaifinsa sun kewaye shi da sauran jama'a. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah kai mu. A madadin wanda ya fassara wannan littafi Sai Sabana na biyu, Aliyu Abubakar Sharfaɗi, mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ke muku sallama, ku huta lafiya.